Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka. Kuma muna salati wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ku ‘yan uwa, za ku ga yau Allah ya kaddari zuwa mu nan gurin da tattaunawa akan abin da ya shafi wani kwamiti da yake ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka na Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawan a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wanda take da headquarter a Jos. Wannan kwamiti kuma ba wani sabon kwamiti ba ne, wata kwamiti ne da aka fara tun bara wadda ake ce mata Jibhan a ƙarshen wannan ƙungiya mai albarka. To tare da ni yau Allah ya kaddare muna tare da shugaba na wannan kwamiti na jihar Borno, shine wato shugaba Babalawan Muhammad, da fatan zai muku sallama a cikin wannan shiri a yau. Shugaba, bismillah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, alhamdulillah, kamar yadda ɗan uwana ya gabatar da ni, gashi dai muna farin ciki, muna ƙara godewa Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana domin mu zo mu faɗakar da al'umma abin da ya shafi wannan kwamiti mai albarka kamar yadda shi ɗan uwana ya faɗa. To, kafin nan mu ci gaba, muna yi ma bayin Allah masu sauraron mu wayanda suke ganin mu a yanzu a haka, muna musu sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shugaban, mun gode. Ni mai magana a yau, ni ma ina ɗaya daga cikin wato ainihin 'ya'yan wannan kwamiti, sunana Hamman Usman Zuka. Za mu tattauna akan wasu muhimman abubuwa kamar haka. Da farko za mu buƙaci shugaba ya ɗan ba mu jawabi akan shin menene wannan kwamiti na Jibhan yake nufi, ko kuma yayi aka yi aka samar da wannan kwamiti, ko kuma mecece wannan kwamiti na Jibhan ɗin.
To, alhamdulillahi, shi addinin musulunci ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna tana tafiya ne bisa tsari. Kuma a cikin tsare-tsaren da wannan ƙungiya take tafiya ya samo ne daga karantarwa, irin karantarwa da tarbiyyar da malumanmu suke bamu. Akwai kwamiti daban-daban a wannan ƙungiya mai albarka, akwai kwamitin wa'azin matasa, akwai kwamitin media wayanda suke ba da gudumawarsu, akwai kuma wannan kwamiti na Jibhan, wato muna kiranta Jibhan, Jibwis Health Association of Nigeria. Amma kwamiti ce a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka wadda aka samo ta sakamakon wannan kira da a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai na ƙasa, ya yi kira kuma tare da karantarsuwar malumansa, ko in ce maluman wannan ƙungiya mai albarka, da yadda suke fa'idantar da mu da cewa wannan ya dace da a ce mun samu wannan kwamiti a matsayin 'ya'yan wannan ƙungiya wanda muka samu dama, Allah da ikonsa ya sa muka karanci, ko 'ya'yan ƙungiyar nan da suka karanci abin da ya shafi aikin likitanci, abin da ya shafi jinya, kiwon lafiya ta fanni daban-daban a wannan ƙasa tamu Najeriya da ma sauran ƙasashe gaba ɗaya. Wannan shine inda aka samu wannan kwamiti mai albarka, Jibhan.
Na'am, to shugaba, muna godiya sosai da bayani. Sai to shin kaman a cikin wannan kwamiti da kai bayani na ɓangaren wanda suka karanci kiwon lafiya da likitoci da ma jinya kamar yadda ka fara bayani. To shin ko za ka iya bawa masu sauraron mu jawabi akan tsarin ayyukan da wannan kwamiti mai albarka take gabatarwa?
Na'am, alhamdulillah, wannan kwamiti mai albarka tana da tsari, ko in ce structure, tana da tsari yadda take gudanar da ayyukanta. Ba wai haka kawai suke gudanar da aiki ba. Akwai aiki, suna gudanar da aiki a mataki-mataki. Akwai mataki na national, a mataki na ƙasa. Akwai kuma mataki na state, mataki na jiha. Akwai kuma mataki na local government, a mataki na local government. Akwai mataki na rassa kamar at a ward level. Wannan kwamiti mai albarka tana gudanar da wannan ayyuka bisa tsari. Duk abubuwan da ya shafi aiki na wannan abin da ya shafi wannan kwamiti din, to kusan yawanci mu muna da abin da ake ce da shi communication.
Muna karɓa daga sama kuma muna mikawa daga kasa mu kai zuwa sama. Duka yana ɗaya daga cikin tsare-tsare da wannan kwamiti mai albarka take yi. Kuma dukkan kasan nan, especially yanzu in ka ɗauki jihar Borno, alhamdulillahi, local government da muke da su gabaki ɗaya muna da membobinmu a wannan local government ɗin. To haka kuma akwai state body, shine jiha kenan a mataki na state, akwai kuma local government a mataki na ƙananan hukumomi, waɗanda muke haɗuwa da mu da su, da 'yan state ɗin da 'yan local government, ana haɗuwa a gudanar da aiki irin wannan aiki.
Na'am. To shugaba, shin kamar su meye kuke yi a wannan tsarin kiwon lafiya? Shin kome kuna iya yi ne a wannan tsarin kiwon lafiya, ko kuma akwai iyakacin abubuwa da kuke iya gudanarwa a cikin wannan wato kwamiti mai albarka da kai bayani?
To alhamdulillah, akramakallah, kamar yadda bayin Allah suke sauraron mu, wannan kwamiti abu ne ya shafi na kiwon lafiya, ko kuwa ce kwamiti ne an hada da likitoci da sauran yan uwa wanda suka karanci abin da ya shafi medical and health in different the section. So ba kowane irin aiki muke gudanarwa ba, amma kaɗan daga cikin ayyukan da wannan kwamiti mai albarka take gudanarwa sun hada da kamar akwai daga ciki ayyuka, akwai abin da ya shafi ba da shawarwari akan abin da ya shafi kiwon lafiya da lafiyan jiki, wanda ake cewa kusan da turanci shine muke cewa personal and environmental hygiene.
Na'am, lafiyan jiki da na muhalli.
Lafiyan jiki da na muhalli. To wannan kwamiti tana ba wa al'umma shawarwari akan kula da irin wannan ɓangare na lafiya. Domin tana da amfani, ba kowa ba ne ya san amfanin wannan abun. Har yanzu akwai abin da ya shafi abinci, nau'ukan abinci na gina jiki daban-daban. Wannan ana kiran shi balanced diet. Ba kowane mutane ba ne, ba kowa ba ne ya san amfanin wannan balanced diet din. Dole sai mun tsaya a matsayinmu na wannan kwamiti, na daga cikin aikinmu mu faɗakarwa bayin Allah ga irin abincin da za su ci, ga irin abincin da za su ba wa yara, ga irin abincin da za su ba wa yara. Kuma har yanzu na daga cikin ayyukan wannan kwamiti akwai wayarwa al'umma kai, iyaye, musamman abin da ya shafi rigakafi, ko kuwa in ce immunization, wanda muna yi ko kuwa ana yi, ana ce da shi RI ko routine immunization. Ba kowa ba ne, kowane mutane ba ne sun san amfani wannan rigakafi, alluran nan da bayin Allah da suke, wasu suna karɓa, wasu kuma har yanzu akwai ƙarancin ilimi na sanin amfani wannan din. To wannan kwamiti tana wayarwa mutane kai. Har yanzu akwai abin da ya shafi ANC, wanda muke kira ANC, antenatal care ko clinic ko check-up.
Na'am, duka. Ya haƙuri na katse ka, kenan kana son ka ce har da mata ne a cikin tafiyan wannan
To har da, na'am, har da mata a ciki. Mata ma ana ba su shawarwari, kamar wannan kwamiti tana iya tsare tsarenta ta je islamiyya inda ake karantarwa mata, su wayarwa mata kai akan abin da ya shafi antenatal, postnatal.
Kenan mata 'yan uwansu?
Mata 'yan uwansu. Mata 'yan uwansu akwai a cikin wannan kwamiti. Mata za mu wakilci mata 'yan uwansu, mu ce ku je ku karantar da mata abin da ya shafi ire-iren wannan na kiwon lafiya. Sa'annan kuma har yanzu akwai abubuwan da suka shafi duba marasa lafiya masu ƙananan cututtuka a wurare daban-daban, kamar guraren wa'azuzzuka da ake yi, irin wa'azin kasa, irin kamfin na 'yan agaji da sauran ire-iren waɗannan wuraren da kuma anguwanni, duka ana duba marasa lafiya, ana taimaka musu. Wani yana da cuta, amma ya rena wannan cuta din. To dole wannan kwamiti tana zuwa, in ta gani ba za ta yi shiru ba. Shine yake wannan kwamiti din. Ba za ta yi shiru ba, za ta baka shawara. In za ta yi ta bayar da gudumawa, sai ta bayar da gudumawa abin da za su iya su yi maka at primary level. Yawwa, kamar irin su essential drugs, wannan ba za iya mu rasa ba, wanda za mu iya a ce mun taimaka wa mutane. Wanda kuma ba za mu iya ba, shine za mu ba wa mutane, mu tilasta su, mu ba su shawara, mu nuna musu amfanin zuwa neman lafiyarsu a asibiti mafi rinjaye.
Nuna musu muhimmanci kenan.
Muhimmanci, yawa. Za mu nuna musu muhimmanci su je su samu kwararrun likitoci akan abin da ya shafi cutansu.
Har yanzu
Kaman ka ce tilastawa, to akwai tilastawa abin da ya shafi kiwon lafiya ko kuma dai shawarin ne za a ba su a su gane muhimmanci?
Ba yadda nake nufi, akwai irin zaka bayar da shawara amma kamar kana tilastawa mutum. Kamar yanzu in ka ba wa mutum shawara ka kara zuwa, akwai abin da Maimaici.
Oh, kaman maimaici.
Zaka dinga maimaici, zai ce, "Kai, wannan fa ya takura mini, bari in je."
Kama a ce, Follow up visit.
Kaga kamar Follow up visit. Shi a wajen shi yana ganin kamar an takura masa ne. Mu kuma a wajen mu ba haka bane. Kamar muna follow up visit ne, wanda yana daga cikin ayyukan abin da ya shafi kiwon lafiya. So za mu yi a wannan da dabara, za mu wayar masa kai, mu dinga zuwa har sai mun ga cewa ya je wajen likitoci din kwararru wanda an samu lafiyar shi. Kuma har yanzu aikin wannan kwamiti mai albarka, akwai abin da ake kira referral service. Ba kowane aiki bane kwamitin Jibhan take yi, ba kowane irin aiki bane zan kara nanata kwamitin Jibhan take yi, ba ta wuce gona da iri. Ko a mataki na healthcare service delivery ma, dole yana da mataki-mataki. Akwai abin mataki na farko, akwai mataki na tsaye, akwai mataki na kololuwa. To mu wannan wajen, mu kwamiti na Jibhan, duk abin da ya wuce ƙarfi mu ba ma yin shi, ba ma taba shi. Duk da ma akwai likitoci a cikinmu, 'ya'yan wannan kwamiti din wanda sun karanci likitoci, wanda sun karanci fanni daban-daban, kamar yadda na faɗa, ƙwararru ne, sun kware, an koya musu. Amma a matakinmu ba ma yin haka din. Sai dai mu ce maka in ma ka zo neman wannan rashin lafiya a wajenmu ko ka zo neman wannan gudumawa, sai mu duba. In dai ya fi karfinmu, sai mu ce maka, to wannan ya fi karfinmu, za mu tura ka zuwa inda ya dace. To yana ɗaya daga cikin irin wannan aikin da wannan kwamiti take yi. Akwai har yanzu tana gudanar da, Jibhan take aiwatar da aiki, akwai aiwatarwa, akwai abin da ya shafi gudanar da ayyuka a cikin asibitoci da kungiyan ta samar. Wannan ƙungiya tana da clinics, tana da kamar irin health post.
Izala kenan.
Yawa, ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai national headquarter a Jos, tana da Suna health post, Suna clinics da sauransu tana da shi. To kaɗan daga cikin irin wayannan wuraren da ƙungiya ta samar ma bayin Allah don a taimakawa bayin Allah, to kwamitin wannan kungiyan suna tallafawa a wannan wajen. Za su je su yi aiki, su ba da nasu gudumawar su fi sabilillahi, su je su ga bayin Allah, suna kula da wannan inda aka samar din. To akwai kaga irin wannan da nake magana, kamar yanzu insha Allah kwanan nan akwai wanda aka samar da shi a Bera local, a Bera wani ƙauye ne a Biyu.
A nan jihan
A jihar Borno. Kuma a ƙaramar hukumar Biu local government. Wannan ƙauyen kafin ka iso shi ma sai ka sha wahala. Domin lokacin da Sheikh Muhammad Sani Jingir ya tura national president na Jibhan da sauran national delegation suka je wannan ƙauye ɗin, sai kaga matuƙar iya wahalan da suka sha kafin suka iso wannan ƙauye ɗin. Amma kaga akwai fa'idan taimako na addini, in ka taimakawa mutum ko kuwa in ka je ka taimakawa bayan Allah abu, ko kuwa in ka rayar da rai guda ɗaya, kamar ka rayar da duniya ne gaba ɗaya. Haka in ji Allah madaukakin sarki. To wannan ƙauyen ba sa da ire-iren wannan wajen, kamar irin su clinic ko health post ne ba sa da shi. Idan bayan Allah suka samu rashin lafiya ko wani ɗan cuta kaɗan, gaskiya ana wahala sosai. To shi yasa aka taho da wannan rahoton ma wannan kwamiti mai albarka. Wannan kwamiti ba ta tsaya ba, ta kai wa a Sheikh Muhammad Sani a Jingir da kwamiti na ta samu da majalisar malamai na majalisar gudanarwa da malamai na jiha a mataki na jiha, an sanar da su kuma suka ɗauki mataki a take. Yanzu an samu na samar da wannan karamar asibiti wanda dai za ta ɗan gudanar da ayyuka dai, ƙananan ayyuka wanda za ta taimaka wa bayan Allah a wajen. So kaga on 19 man Allah, on 20th of this month, da yardan Allah za mu je mu buɗe wannan wajen a wannan ƙauye ɗin, domin bayan Allah da suke wannan ƙauye ɗin babu bambancin launi ko jinsi ko addini, babu. Kowa da kowa za a buɗe wannan wajen. Duk wanda yana ganin marasa lafiya ne shi, ba shi da lafiya ko yana bukatan a taimaka masa a je a gan shi, to bayan Allah a wannan kwamiti za ta tura 'ya'yan wannan kwamiti mai albarka, za ta dinga zuwa. Kaga babur ma an saya, an saya babur da zai je zai dinga kai mutane zuwa wannan ƙauye ɗin, sabo dal an saya bajaj. So za su je Su dinga kaiwa, su kai kawo ma mutane, ma'aikatan da za su dinga duba 'yan uwa a wajen. So ire-iren wannan ayyuka dai suna da yawa. Aikin addini dama ba kaɗan ba yawa. Maluma mu kullum suna karantar da mu akan cewa mu yi amfani da damar mu. Idan muka samu dama, mu yi mu ribanci wannan lokacin kafin nan lokaci ya keto mana. Wannan shine tsare-tsaren da wani ƙungiya take yi mai albarka.
To, mun gode shugaba da faɗaɗa bayani da kai akan ayyukan wannan kwamiti mai albarka. To shin shugaba, a ƙarshe, shin akwai wani ɗan bayani ne da za ka yi, kamar a ce bayanin kusa da rufewa, wanda za ka iya yi ma al'umma, kowane kira za ka yi ma al'umma don ganin wannan kwamiti mai albarka ta ɗore kuma an taimaki bayan Allah?
To, alhamdulillahi, kamar yadda dai muka yi ɗan yi bayanai dai, ba mu faɗaɗa ba har yanzu. A taƙaice ne mun ɗan takaitawa. Bayanin da zan yi a ƙarshe shine bayan Allah su duba halin da ake ciki, musamman in ka ɗauka mu Najeriya. Yau da ba mu san menene ake kiransu NGOs wannan ba, sai dai muna karanta shi theory kawai. Amma yanzu kowa ya san NGO. Suna zuwa daga ƙasashe daban-daban, daga wurare daban-daban, manufarsu daban-daban suna zuwa. Kowa yana zuwa don ya kawo mai agaji ko kuma humanitarian ake cewa. To idan har wasu za su zo su bayar da nasu gudumawa fi sabilillahi, baka san su ba, ban san su ba, mu tsaya mu karɓi abin da suka kawo mana, mu tsaya su duba yan uwanmu marasa lafiya da sauransu, to ya kamata aljanna wannan kowa yake so. Kuma Allah ya faɗa cewa sai kun yi aiki, da sannu zai san mun yi aiki, da sannu manzonsa ma zai san mun yi aiki da sauran al'umma. To haka za mu yi, mu tsaya mu jajirce mu ga cewa mun taimakawa wannan kwamiti mai albarka. Bayan Allah, waɗanda suna da niyya, kamar waɗanda yanzu suka saurare mu, wani yana da hali da zai taimakawa addini, bai san hanyar da zai je ya taimakawa addini ba. Kaga ire-ire wannan abu zan iya bari kafin rufe an a wannan kwamiti mai albarka. A bara wani bawan Allah attajiri ne da aka kai masa talla wannan kwamiti, ya ce shi ya jima yana da kuɗi, bai san ya zai yi da kuɗin shi ya taimakawa addini ba. Ya ce a ƙarƙashin wannan ya kashe kusan naira miliyan 6 aka ya ba wa wannan kwamiti, suka ba wa marasa lafiya masu ciwon ido, suka saya glass, suka yi mai, suka duba marasa lafiya, suka taimakawa bayin Allah. To a wannan gaba ina kiran bayin Allah kowa su ji wannan kiran da muke yi, su ji tsoron Allah, ba wai su taimaka wa wannan kwamiti kadai ba, duk inda suke kowa ya zamanto mai taimako ne ma addinin Allah da bayin Allah gaba ɗaya. Wannan shine abin da zan iya faɗa. Daga ƙarshe zan iya rufe da wani aya wanda Allah madaukakin sarki yana cewa wa ta'awalu alal birri wat taqwa wala ta'awalu alal ithmi wal udwan. Ko ba haka ba? So Allah yana so mu haɗu mu taimaka wa juna, mu yi taimakekeniyar juna akan tsoron Allah. Kuma tsoron Allah yana daga cikin ayyukan kama yana iya nuna tsoron Allahnka. To ire-ire wayannan abubuwan abu ne mai kyau. Muna kira ga bayan Allah su zo su taimaka mana mu yi wannan abu, mu faɗaɗa aiki a wannan jiha mai albarka. Kaɗan daga ciki abin da zan iya in faɗa kenan.
To shugaba, muna godiya sosai da wannan dama da ka bamu. Sai kuma a ƙarshe, ko za mu nemi ka sake yin godiya na musamman ga wasu ɗaiɗaikun mutane da kake gani sun taka rawan gani a cikin wannan aiki mai albarka?
Alhamdulillah, wannan gaba ne mai amfani sosai. Allah madaukakin sarki yana cewa hal jaza'u la yashkurun nasa man la yashkurun nasa la yashkurullah. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. So annabi ya faɗa, annabi haka annabi ya faɗa, afwan. To kun gani, ya kamata gaskiya mu muna mika godiya ta musamman ga wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, daga kan shugabanni na ƙasa har zuwa rasa, domin in ba don karantarwarsu da tarbiyyar da suke nuna mana, suke sanya mana tsoron Allah a ranmu cewa mu ga cewa duk abin da fa muka samu, to mu yi ƙoƙari mu taimakawa addinin Allah da bayin Allah. Wannan muna kara gode musu sosai. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ɗaukaka zuri'ansu, ya ƙara yawaita mana ire-irensu kuma a zuri'ansu da kuma musulmai gabaki ɗaya. Har yanzu kuma kwamitin wannan Jibhan na jihar Borno, gaskiya ina ganin dole ne mu jinjina musu, mu gode musu.
Ayyukan da wannan kwamiti take yi, a bara ta fara aiki. Alhamdulillah, mun gani ire-iren ayyukan da wannan kwamiti ta yi, kamar free medical outreach, mini medical outreach, wanda dai bai kai, bai taka kara ya karya ba, amma ba ƙaramin fa'ida aka samu ba. Kusan duk inda malumanmu suke gudanar da tafsirai, an samu an je an gudanar da wannan aiki a sati sau biyu, so wani guri ma sau uku. Bayan Allah sun zo an ba su magunguna, an ba su shawarwari, kuma duka sakamakon yadda membobin nan suka cire dukiyansu suka taimaka wa addinin Allah. Kaga muna gode musu a sanadiyar wannan abun. Har yanzu kwamitin Jibwis social media, wanda yanzu su ne muke zama da su a wannan farfajiyan, gaskiya muna ganin ƙoƙarinsu. Allah ya saka musu da alheri. Ba ƙaramin aiki suke yi ba, kamar suna jiyarwa ne na abin da ya shafi addinin Musulunci. To ka gani, wanda da yana lungu bai san a ina ake abu ba ma, a sanadiyan yanar gizo zai same shi a sauwake. Kaga aikin da suke yi, su ma ba a bar su a baya ba. Allah ya saka musu da alheri, kuma mun gode da yadda ake hada ƙarfi da ƙarfe a kowane ɓangare. Kwamitin wa'azin matasa za ka same su ne, kuma za ka same su a wannan kwamiti na Jibhan. Za ka samu kwamiti na social media, kuma za ka zo ka same su a wannan kwamiti na Jibhan. Za ka samu kwamiti daban-daban, za ka zo ka same su a cikin Jibhan. Ba a ware kowa ba, ana aiki. Kaga fa wannan fa don aikin addini ne. Na tabbatar da aiki ne na duniya, na siyasa, to da ba zai yiwu ba. Za a ce maka, a ai wane yana can, yana wancan kwamiti, me ya kawo shi kwamitinmu? Kaga ba zargi kuma a cikin aikinmu. Mun so juna, muna aiki don Allah. Abin da zan ce, Allah ya saka mana da alheri, ya sanya mana a mizanin mu na lada, ya sanya mana tsoron Allah da yi da shi a cikin ramu. Ina kara rufewa da godiya ta musamman ga National President Dr. Ismail. Wannan bawan Allah, Allah ya kara yawaita mana ire-iren su. Allah ya saka masa da alheri da duk mukarraban national a wannan kwamiti. Muna yi musu addu'a, Allah ya kara musu albarka, Allah ya biya wahalan da muke yi da mu da su da malum da iyayenmu gabaki ɗaya, Allah ya sanya mu a cikin aljanna.
Amin.
Wannan shine maganar da zan faɗa na ƙarshe.
To Allah ya saka da alkhairi, shugaba. Masu sauraro, kusan mun zo ƙarshe kenan na wannan ayyuka, ko in ce bayani da yau muka samu muka gabatar akan wannan kwamiti mai albarka na Jibhan, a ƙarshen wannan ƙungiya mai albarka na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. A mana haƙuri, ba mu faɗi kwanan wata ba. Yau yana daidai da wato ainihin 14 ne ga watan Sha'aban, hijira shekara 1443, Wanda ya daidai da 17 ne, ina tsammani, ga watan Maris, in ji Bature, shekara ta 2022.
43, na'am.
Ina ganin kusan haka muka zo ƙarshen wannan bayani. Ban san ko akwai abin da shugaba zai ce mu kara bayani.
To alhamdulillah, ba wani abin da za mu ce, sai dai kawai mu rufe da godiya. Muna kara jaddada godiyarmu. Muna kara godewa Allah madaukakin sarki da ya ba mu lafiya, da ya ba mu basira, ya tsare mana hankalinmu, kuma ya zo ga muka zo ga wannan ranar mai albarka.
To mun gode.
Allah ya saka da alheri. Da fatan insha Allah muna addu'a a ƙarƙashin wannan zama, shugaban malamai na jihar Borno, Sheikh Muhammad Musa Bako, bayan Allah mu sa shi addu'a. Allah ya sa jikinsa ya zamanto masa kafara. Kuma muna roƙon Allah ya kara masa lafiya.
Amin ya rabbi.
Muna taya shi da addu'a. Duk bayin Allah, duk bayin Allah, duk inda suke, waɗanda ba su da lafiya suke kwanciya asibitoci, waɗanda suke tafiya a kai suna da cutar suna tafiya bai kwantar da su ba, dukka muna roƙon Allah, maza da mata, yara da ƙanana, ya Allah muna roƙonka, muna tawassali da wannan aiki, ya Allah ka ba su lafiya, Allah ka kara musu lafiya, ka kara musu shifa. Masu lafiya kuma muna tawassali da wannan zama, duk inda suke, duk inda suke, Allah ya kara musu lafiya.
Amin.
Allah ya saka wa bayan Allah da alheri, Allah ya taimake mu, ya raba mu da masifa, ya kawo zaman lafiya wannan jihar mu ta Borno, ya yaye mana dukkan wani masifa duniya da lahira. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi, shugaba. Ba sai na yi cikin da.
To maybe ko akwai abin da za ka dan faɗa ka rufe shi.
Ina ganin ba wani bayani da zan faɗa, sai dai ganin cewa mu wani kwamiti ne da na kiwon lafiya, kuma wataƙila wani zai ce to ko kiwon lafiyar mu yana da iyakaci.
This very great association, or I can say committee under this organization, an Islamic organization, JIBWIS, is a committee that is intended to providing healthcare services, in fact, to all humanity, regardless of your race, your gender, or religion. So in Islamic teachings, healthcare service is a right to everybody. So there is no one that is excluded from healthcare services. It is a felt need, and it is essential that we do our best to take these healthcare services to the downtown, to the grassroots level, to the people who are marginalized, either as a result of poor their economic status or whatever limitations. So JIBHAN is trying to do its best. As he explained, that we have scope. We are not doing everything, but we are trying to complement the effort of this, our dear government, in order to reach out to this vulnerable population out there with essential health services that we can render. So the emphasis is just that we are neutral. We render service to everybody because it's there in the teachings of Islam. And it is enshrined in the Holy Quran. As he said, like in Quran chapter 5, verse 32, if I do not forgot, God has said, because of that we decreed upon the children of Israel that whoever takes a soul, not because of a soul or not because of spreading corruption on the face of earth or on the land, it's as though he has taken the entire life of humanity. Likewise, he said, anybody who saves one is as though he saved the entire humanity. So we call upon everybody to let us pull out our resources in this regard. Let us direct our resources to helping these vulnerable individuals out there. So we are here just to complement a little bit the effort of our government by rendering basic healthcare services. We are not conducting surgery or bigger things, but just minor health educations, maybe community mobilization, sensitization, awareness, as well as referral services and rendering, you know, interventions to minor health diseases.
No.
I think with this, I'm saying thank you to this very committee and thank you to our dear chairman today.
Thank you.
And thank you to the media of this great organization for giving out their time and whatsoever resources they've spent to ensuring success in this very event. Thank you very much. With this, we are saying, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.